أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar 22 ga watan biyu, Safar, watan biyu, shekarar musulunci yau shekara 1447 ko da shida?
Da bakwai.
Da bakwai. Wanda ya daidai da 16 ga watan 8, August, miladiya shekara ta 2025. Muna nan cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minina fil Hadith Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda shine muwallafin littafin Sahihul Bukhari, wanda ake cewa asahhu kutubin ba'da kitabillah, asahhu kitab ba'da kitabillah Sahihul Bukhari. Mafi ingancin littafi bayan Alqur'ani to shine Sahihul Bukhari. To muna adab ko ladubba daban-daban, kamar da al'ada shi ke kawo babi-babi na ladubba daban-daban na musulunci. Karatunmu na gaba mun je babi wanda ke magana akan irin tawazu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, na nuna shi a ɗan adam ne, bai da girman kai, bai da mi, bai da mi. Duka muka ga hadisan da suka zo a wannan. To yau za mu tashi babi na gaba, wanda wannan babi malin ya kira shi babu tabassum. Babu at-tabassum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Malai ce babu tabassumi. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن إسماعيل عن قيس قال سمعت جريرا يقول: ما رآني رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت إلا تبسم في وجهي. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يدخل من هذا الباب رجل من خير ذي يمن على وجهه مسحة ملك، فدخل جرير. Wannan hadisi a wanda malam buɗe wannan babi da shi, babu tabassumi, babin waton murmushi, babin murmushi. A can cikin wani hadisi mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabassumuka fi waje akhika sadaqa. Ka wa ɗan uwanka, ka haɗu da shi, ka saka mashi fuska, kada ka gintse fuska ka zama fazzan galizal qalb, kai mashi murmushi matsayin kamar ka ɗauki wani abu ne ka yi sadaka. Don haka sadaka tana da yawa ƙwarin gaske cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ɗaya bayan ɗaya na nuna cewa kaza sadaka ne, kaza sadaka ne, kaza sadaka ne. To dariya ma ita ma sadaka ce. Malamai suka ce a abin nan murmushi Shine abinda haƙora ya bayyana saboda farin ciki. Mun gane ko? Imamu Zamakhshari, wani malami na balaga, muna ji ko, wanda yake da littafin tafsirin Kashaf. In dai kana maganar balaga a tafsiri wanda yake kula da al'amarin balaga, to babu kamar Kashaf. To a cikin littafin shi Al'asas yake cewa martaba ta dariya ta farko shine abin nan, shine murmushi. Mun gane ko? Murmushi shine abin da ba a ji. Malam, ka duba littafin ka. Muna ji ko? A abin da kai zaka ji, wanda yake kusa gare ka ba zai ji ba. Dariya ita kuma wanda kai da wanda yake kusa gare ka yana jin ka. Ita kuma ƙyalƙyatawa da dariya shine da yawa da mutane wanda suke gefe da nesa za su ji ƙyalƙyatawa da dariya. To akwai hadisai da yawa da suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, sahabbai suke cewa ba su taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙyalƙyatawa ba. Kun gane ko jama'a ko? Sai dai murmushi ko dariya kaɗan. To nan wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari yake cewa haddasani Ali ibn Abdullah, Ali ibn Abdullah ya bani labari. Ƙala yake cewa haddasana Sufyan, Sufyan ya ba mu labari, an Isma'il, daga Isma'il, an Qais, daga Qais, yake cewa ƙala sami'tu Jariran, naji Jarir. Wannan a Jarir ana ce mai Jarir ibn Abdullahi al-Bajali. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana yi mashi laƙabi da Yusuf hadhihi al-umma. Haka Sayyidina Umar ke kiran shi. Wato wai Yusuf ɗin wannan al'umma. Saboda kyawu da Allah ya bashi. Shi ga kyawun fuska, ga abin nan, wani giant ne haka, yana da isasshe ne haka. Kun gane ko? Ya zo musulunta wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tare da al'ummar shi a wajen su 100 da wani abu, kuma duka suka musulunta. A abin nan, ya musulunta cikin azumi a shekara ta 9 bayan hijira. Ga kenan abin nan, yana cikin wanda suka musulunta baya-baya. Don shi ne hadisin shi na almasu alal khuffain, shafa akan khuffi, ke cewa wannan yana cikin abubuwan da Annabi ya bari ya rasu a kansu. Kun gane ko? Ehin, shafa akan khuffi kamar da ya zo. Shi Jarir bin Abdullahi al-Bajali, Sayyidina Ali yake cewa Jarir min ahlul bait. Su shi ma yana cikin wanda suka yi adopting. Mun gane ko? Wani ɗan gidanmu ne. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Salmanu minna ahlul bait. Kun ga Salmanu al-Farisi ne, mutumin Farisi, ba ko Balarabe bane, kowa na faɗin dangantaka ce. Shi kuma gashi ba wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya ɗau, ya mai raf'ul ma'anawiyat da ake cewa, ya ɗaukaka, ya motivating ɗin shi, sai ce Salmanu minna ahlul bait, kuma yana ciki. Mun gane ko? An ce saboda girman shi, shi abin nan Jarir bai ma iya da zama giant ɗin shi, bai iya hawan doki ba. To cikin abubuwan da ya koka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba shi iya, bai iya hawan doki, bai tabbata waton akan doki. Kun ga doki, ƙwarewa a doki abu ne na farko, akwai buƙatar tafiya, akwai jihadi da sauransu. Mun gane ko? Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bugi ƙirjin shi haka ce, ya Allahumma sabbithu waj'alhu hadiyan mahdiya, Allah ka tabbatar da shi kan doki, ka sanya shi wanda za a shiryayye, ka sanya shi wanda ake shirya gare shi. To sannan kuma shi Jarir yake cewa tun sadda ya musulunta, idan ya zo gida Annabi sallallahu alaihi wasallam nemi izini, Annabi baya abinci mai ka ya shigo. Gane? Yana cikin waɗanda idan Annabi ya gan shi, mun gane ko, yana farin ciki ƙwarar gaske. Saboda da farko al'umma suna girmama shi, sannan Yana da kyakkyawan hali, kai yana da siffofi ƙwaran gaske. Ka karanta a littafin Imamu Zahabi, Siyar A'lamin Nubala, za ka ganin kissa shi gwanin ban sha'awa. Gane ko jama'a ko? Jarir bin Abdullahi Albajali, wani shine Yusuf hazil umma, Yusuf din wannan al'umma. To wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabul Jihad nashi. Kun gane ko? Da Magazi duka ya kawo shi, da kuma Kitabul Da'awat. Imam Muslim ya kawo shi cikin Fada'il, falaloli na sahabbai daban-daban. Imam Tirmidhi ya kawo shi cikin Manaqib. Abu Dawud ya kawo cikin Jihad. Ibn Majah ya kawo shi a cikin abin nan As-Sunna. Imam Ahmad shi ma ya kawo shi a cikin abin nan wa Musnad nashi. Kai ka wannan littafi ne sananne, wannan hadisi sananne ne kuma ingantacce ne. Bukhari da Muslim sun fitar da hadisan shi. Imam Bukhari ya fitar da hadisin shi kusan guda biyu wanda yake banta da Muslim, yayin da Muslim ya kawo hadisan shi kusan guda shida wanda yake banta da Bukhari. Bukhari ma'ana bai rawaito su ba. To me yake cewa shi Jarir? Yake cewa ma ra'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba gani na munzu aslamt, tun lokacin da ni musulunta, illa tabassama fi wajhi, face yayi murmushi, yayi murmushi. Tun muka haɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa Jarir murmushi. Har wa yau wa qala, shi Jarir yake cewa, mun gane ko? Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wata rana yana huɗuba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanzu nan ku tsaya ku gani, yadkhulu min hadha albab rajulun min khairi zi Yaman, wani mutum zai shigo wanda yana cikin a mafi alkhairin mutanen Yaman, ba Yamani ne. Kun gane ko? Ala wajhihi mashatu malak, ya ce a huska ce za ku ga alamun abin nan daraja da alamun ɗaukaka. Malamai suka ce mashatu malak nan shine alamun sarauta da girma da daraja da kwarjini. To duka Jarir yana da wannan, san mutum mai kwarjini. Kun gane ko jama'a? Fa da khala Jarir, sai ko ga Jarir ya shiga, ya shigo. Daga wata riwaya ma Jarir yake cewa yana shigowa, abin da ya faru, in zai zo ji Annabi yana zuwa da sura mai kyau, kafin in ya zo zai wannan zuwan da ya yi wanda Annabi ke faɗa haka, kafin shi shigo Madina sai ya sauka kan taguwar shi, ya sa ta sauka, ya shirya, ya sa alkyabba shi ya fita mai kyau, sai ya shiga masallaci. Yana shiga masallaci sai ya ga mutane kowa na kallon shi. Sai Annabi ya ce Annabi ya faɗi wani abu game da ni halal, dan ya san dai akwai wani abu. Sai suka ce eh, ga Annabi ya yabe ka ƙwarai ne, ya ce wani zai zo kuma gashi ka zo. Kun gane ko? To kai kan san wanda yake da daraja da abin nan nashi a bashi daraja shi. Ai Allah maɗaukakin sarki duk wanda ka gani ya ɗaukaka ko ya abin nan ina da hikima, kakkai mashi hasada, kakka abin nan, kowa da nashi. Kun gane ko? Ku duba dai abin nan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi, ya fitar da abin nan nashi, da Sayyidina Umar yana ce mai ma sai abin nan Yusuf hazil umma, Sayyidina Ali shi kuma yana ce mai min ahlil abin nan, yana cikin ahlul bait din. To wannan kenan. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba aika shi a can wani ɗaki da aka yi a Yaman, bayan na wancan fa na Abraha fa, an yi wani ɗaki Ka'aba da gumaka ciki, ko shi dai dan a yi diverting ɗin mutane. Sayyidina Annabi sallallahu alaihi wasallam aika shi ya rusa wannan wurin, ya karya gumakan da suke ciki. Shi wannan Jarir bin Abdullahi al-Bajali kenan. Yana da hadisai da yawa ƙwarai, sananne ne a cikin sahabbai, a manya-manyan sahabbai. Ba duk wannan darajar take abin nan, bai samu yaƙi da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, bai yaƙi ko ɗaya da Annabi ba. Kun gane ku? Don haka kowa da matsayin shi. Kun gane ko? Wannan kenan. To mu je hadisi na gaba. حدثنا أحمد بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرنا عمرو بن الحارث أن أبا النضر حدثه عن سليمان بن يسار عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضاحكا قط حتى أرى منه لهواته، إنما كان يتبسم صلى الله عليه وسلم. قالت: وكان إذا رأى غيما أو ريحا عرف في وجهه. فقالت: يا رسول الله، إن الناس إذا رأوا الغيم فرحوا رجاء أن يكون فيه المطر، وأراك إذا رأيته عرفت في وجهك الكراهة. فقال: يا عائشة، ما يؤمني أن يكون فيه عذاب؟ عذب قوم بالريح، وقد رأى قوم العذاب منه فقالوا: هذا عارض ممطرنا. Wannan hadisi na biyu wanda Malam Imam Bukhari ya kawo a cikin wannan babi na tabassum. Haka a cikin Sahihul Bukhari ya kawo shi hadisi mai lamba ta 4551. Na ji ko? Kuma ya kawo shi a cikin abin nan kitabul tafsir da kitabul adab na Sahihul Bukhari din. Imam Muslim ya kawo shi cikin al-Istisqa a babi na roƙon ruwa. Abu Dawud ya kawo shi a cikin adab. Kai ka hadisi ne ingantacce. Yake cewa Imam Bukhari yake cewa Ahmad ibn Isa ya ba mu labari. Ahmad bin Isa ya ba mu labari. Shi kuma Ahmad ibn Isa yake cewa Abdullahi ibn Wahab ya ba mu labari. Abdullahi ibn Wahab yake cewa shi kuma Amr ibn al-Khasir bin al-Harisa ya ba mu labari. Cewa anna Aban Nadar, wannan Aban Nadar, muna ji ko jama'a, haddasahu ya ba shi labari an Sulaiman ibn Yasar, daga Sulaiman ibn Yasar, ɗaya daga cikin manya-manyan abin nan malamai na tabi'ai. Muna ji ko jama'a ko? An Aisha, daga Aisha, wannan ana cewa yana cikin fuqaha us-sab'a lokacin tabi'ai, wanda ake ji da su malamai na fiqhu a wancan lokaci tun lokacin tabi'ai. To daga Sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, yake cewa ta ba shi labari ta ce duk zamanta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bata gan shi yana dariya ba. Wace irin dariya? Da ɗai bata gan shi yana dariya ba har ta gani dasashin shi, wato yana ƙyalƙyata ba taɓa ganin annabi ya ƙyalƙyata ba. Kun gane jama'a ko? Bata taɓa ganin annabi ya yi dariya ba har ya ƙyalƙyata. Wannan shine abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yana dariya amma dai bai ƙyalƙyata har hawaye su to har abin nan. Hadisi za mu gani hadisi na gaba in mun zo za mu ƙara wannan bayani a taƙaice. To wannan kenan. To dan saboda irin wannan tana tafiyar da kwarjini. Kun gane ko? Ina son ya zama kana dariya, amma yawan dariya kamar da za mu gani irin wannan ta ƙyalƙyatawa tana kashe zuciya. Na'am. To take cewa inna ma kana yatabassam, abin da annabi yake yi murmushi. Qalat, ta ce wa kana idza ra'a gaiman, annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ga hadari aurihan ko iska ta taso, urifa fi wajhihi, za a ga haka abin nan ga fuska te. Kun gane ko? Za a ga ya damu. Faqalat, sai sayyidatuna Aisha ta ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, innan nasa idza ra'aw al-gaima farihu, mutane idan suka ga hadari ga al'ada za su yi farin ciki su ji daɗi saboda ruwa zai sauka, ni'ima ta sauka. Mun gane ko? Rija'a an yakuna fihi al-matar, saboda zaton cewa za a samu ruwa. Mun gane? Wa araka, ni kuma na fahimci ina gani idza ra'aitahu, idan ka gani hadari, urifat fi wajhika al-karaha, sai a gani damuwa ga fuskarka. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aisha, ya ki Aisha, ma yu'minni, me ke bani tabbaci an yakuna fi azabin, ya kasance ba ruwa ne na azaba ba ko iska ne na azaba. Yace uzziba qaumun, an taba azabta mutane, azabtar da mutane da ruwa da suka ga hadari. Uzziba qaumun bure, an taba azabtar da mutane da iska. Mun gane ko? Wanne mutanen wa kenan? Annabi Salih ko?
Wa qad ra'a qaumun al'azab, wasu mutane sun ga azaba, wa qalu, suka ce hadha aridun mumtiruna, wannan hadari ne wanda ya gitta, ruwa zai muna. Ashe ba su san iska ne na bala'i ba. Mun gane jama'a ko? To wannan dai yana nuna cewa ba a iya amince ma azaba Allah, ta ko ina tana iya zuwa. Ruwan ma yana iya zuwa, a zo ga Allah shi azabtar da mutane da shi, a zo ruwa ya sauka a samu ambaliya, gidaje su rusa, don su rushe da mina ne da sauransu, dukiya ta salwanta. Don haka abin da yake cikin kamar da muka gani shine mutum ya yi addu'a, Allahumma sayyiban nafi'a, ya Allah, wannan ruwa ka sa ya kasance ruwa mai albarka wanda zai zo ba yana da albarka, ya zama ana amfana da shi, ba wanda zai cutar da mutane. Wannan ke na shi ne haka wai cikin addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya gani iska ya ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih. Ya Allah, ina roƙonka alkhairin da yake cikin iskan nan, da alkhairin da yake cikin ta, da alherin da aka aiko ta da shi. Wato duk wanda yake abin nan wurare inda ake irin wannan iska zai san wato iska inan da kake gani bala'i ne. A san lokacin da muka je karatu muna sababbi, ba mu yi sati ɗaya ba irin wannan iska na ƙura ya taso. Wallahi kamar tashi alƙiyama. Su wanda suka saba son abin nan sun san yadda suka in yanzu ka tsaya, in kama kana daji, kamar yanzu ka tsaya minti 2 a wuri ɗaya, ƙasa da mi za ta iya kusan haɗe ka. Inda dai muka zo lokacin mun je rihla, mun je excursion. Wallahi tashin hankali jama'a. Sannan irin wannan iska taso, irin wannan ƙurar da ake gani, komi rufin ɗakin ka da mi duk inda kake sai ta shiga, sai ta shiga. Za ka yi mamaki. Akwai tashin hankali fa. Iskan nan da kuke gani, wallahi gubar da an gane ta, akwai lokutan da take zuwa. Ba ku manta ba, ko da ke ban sani ko Abuja ana yin ta, amma ko wajajen wuraren da ake da hamada ake cewa ko me, ana samun da wasu time wani lokaci na shekara za ta taso. To ka ɗauka irin wannan iska ɗin kamar 10 ɗinta. Wallahi akwai tashin hankali. To don shi ne ya Annabi ga irin wannan hankalin shi na tashi, saboda tana iya zama azaba. Allah ya tsare. To sai mu je, to kun ji hadisi a abin nan babi wanda ke magana akan abin nan, abin da ya shafi murmushi. To cikin fiqihu na malam sai kawo hadisai waɗanda suke daidai da juna, ko kuma babuka waɗanda suke da alaƙa da juna. To yanzu ya magana murmushi sai dariya. Malam ce babu dhahik, babi wanda ke magana akan dariya. حدثنا سليمان بن داود أبو الربيع قال حدثنا إسماعيل بن زكريا قال حدثنا أبو رجاء عن برد عن مكحول عن واثلة بن الأسقع عن أبي هريرة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم أقل الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. Daga Suleiman ibn Dawud, Imam al-Bukhari ke cewa ya ba mu labari, shi kuma wannan Suleiman ibn Dawud shi ana mai kunya da Abu Rabi, yake cewa Isma'il ibn Zakariya shi kuma shi ya bashi labari, shine malamin shi. Isma'il ibn Zakariya shi kuma yake cewa daga Abu Raja'i, kun gane ko? Shi ya bashi labari, ana ce mashi Abdulhamid ibn Ja'far ake ce mashi. Daga Burat, shi ne shi kuma Ibrahim ibn Abdullah ake ce mashi. An Makhul an Wasilat ibn al-Asqa, daga Wasila bin al-Asqa, da shi kuma daga Sayyidina Abu Huraira, Allah shi ƙara mashi yarda. Daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa aqillid dhahik, ka karanta dariya, ka karanta dariya, saboda fa inna kasaratu dhahik, yawan dariya, tumitul qalbi, yana kashe abin nan zuciya, yana ƙeƙeshe zuciya. Don haka ita dariya ana son mutum ya yi ta lokacin abin nan buƙata da murmushi ake yi. Kun gane ko? Amma can da muka ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya dariya, To baya ƙyalƙyatawa da dariya, ba shi ke nuna rashin fa imanin wanda shi kuma yake yin dariya. Wani sahabi ke cewa akwai waɗanda abin nan cike suke da imani, amma kuma suna dariya ƙwarar gaske, ɗabi'a ce ta ɗan adam. Kun gane ko jama'a ko? Eh, wannan kenan. To show you dai ba haramun ba ne a Allah Allah. Kun gane? Ana son mutum ya zama yana murmushi, amma kada ya kasance abin da ke fitar da kwarjini na musulunci daga gare shi. Wannan kenan. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو بكر الحنفي قال حدثنا عبد الحميد بن جعفر عن إبراهيم بن عبد الله عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تكثروا الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. Ko shi wannan ruwaya ta Muhammad ibn Bashar wanda Imam al-Bukhari rawaito daga Muhammad al-Bashar, shi kuma Muhammad al-Bashar daga Abubakar al-Hanafi, Abubakar Hanafi daga Abdulhamid ibn Ja'far, shi kuma ce daga Ibrahim ibn Abdullahi, Ibrahim ibn Abdullahi ɗin daga Abu Huraira, Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ruwaya bambancin ta da waccan duka ma'anarsu ɗaya. Wancan aqlil dhahik, ka karanta dariya. Shi kuma wannan ta biyu la taksiru, kada ka yawaita. Ka kusan ma'ana guda, ga ma'ana duk guda ne. Fa inna kasratu dhahiki tumitul qalb. Amma wannan na ƙarshe tarf na biyu duka iri ɗaya ne. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. To haddathana Musa qala haddathana Rabi' ibn Muslim qala haddathana Muhammad Ibn Ziyad عن أبي هريرة قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم على رهط من أصحابه يضحكون ويتحدثون، فقال: والذي نفسي بيده لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. ثم انصرف وأبقى القوم، وأوحى الله عز وجل إليه: يا محمد، لم تقنط عبادي؟ فرجع النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أبشروا وسددوا وقاربوا. الله أكبر. Wannan hadisi Imam al-Bukhari yake cewa daga Musa, shi kuma yake cewa a Rabi ibn Muslim ya ba mu labari, shi kuma Rabi ibn Muslim yake cewa Muhammad Ibn Ziyad ya ba mu labari daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ƙara mishi yarda. Yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita tare da wasu mutane, aka ce raht shine jama'a haka ƴar ƙarama, kun gane ko? Daga cikin sahabban shi. Ana magana suna ta da, ana magana ana labari ana ta dariya, kun gane? Ehen, abin da ake gidan manya kenan, musamman gidan sarauta, kun gane ko? Abin da bai kai dariya ba za a yi. Faƙala ce, annabi ya ce, wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda rayuwata take abin nan take ga hannun shi, da kun san abin da na sani, da kun san abin da na sani, la dhahiktum qalilan, da kun yi dariya kaɗan, wala bakaitum kasiran, da kun yi dariya da yawa, da kun yi kuka da yawa, sorry. Sai annabi bayan an gama, ya gama musu wa'azi, ya juya, sai ga mutane suna kuka akan irin tasirin wannan wa'azi da annabi ya musu. Sai ga mala'ika ya sauko yake wa annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi cewa ya Muhammad, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lima tuqannitu ibadi, saboda me kake waton ɗebe ma bayina ƙauna? A kamar annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya zarge shi akan wannan na cewa idan ka yi abin nan to ka yi bushara, saboda Allah ya aiko annabi bashiran wa nazira. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya sabunta musu wa'azi. Aka ce annabi ya ce abshiru, ku yi bushara, ya gaya musu irin alherorin da suke gobe alkiyama da tattalin da Allah ya wa mutane idan suka aiki. Sai dai ku sani wannan wasaddidu, ku daidaito, muna ji ko? Ehen, ya zama kuna akan addini tsayayye, kada kuma ku ji bisharar nan kuma ku rafa shi. Ku ƙaribu, ku ƙara kusantowa da addinin ku, kada ku yi wuce gona da iri, sannan kada ku rafa shi. Wa abshiru, ku yi bushara ya ku al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya yarda da kaɗan da lada mai yawa akan aikin da kuka yi. Sai dai kada ku yanke, kada ku buge akan wannan, ku taking ɗin shi for granted, ku ƙi yin aiki. Kun gane ko jama'a ko? Kai ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu balancing ɗin wa'azi. Don haka a koda yaushe ana son mutum ya zama wannan tarbiyya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ya zama mutum yana da balance ga wa'azin shi. Kada ya zama ko da yaushe ƙoƙarin kai sai ka sa mutane dariya, ka nuna musu ai komi sauƙi gare shi. Kamar da shi kuma a ɓangare guda, kada ko da yaushe ya zama tsorata mutane, kullum cikin wa'azin tsoro hake, kullum babu sauƙi. Kun gane ko? Ya zama mutum yana da balance da abubuwan shi. Wannan shine karantarwa da Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ita. Allah ya samu gane.
Ina ga malam naka hadisin kamar ya fi namu tsayi.
Okay.
Kamar akwai ɗan ƙari kaɗan.
Ko?
Namu ya ƙare abshiru wasaddidu.
Wa qaribu.
Kaga mu namu ya tsaya wasaddadu wa qaribu.
Okay, to ina ne ƙara kenan?
Bayani ne kamar na ga kai.
Okay, Eh, lalle haka.
Bayani.
Bayanin da ni ba baya cikin wannan nuskha tawa ta sharhi. Kun san lokaci shi Imam Bukhari cikin fiqh nashi yana kawo daidai mahallin shahid. Saboda hadisi yana da yawa, to sai shi kawo mahallin shahid. Kun gane ko? Eh, wannan kenan. Allah ya samu dace. Ina ga wancan ko da ke wannan ko shi haka ne, amma dai bayanin ina ganin da ni ƙara ne game da abin da ake ce ma saddidu wa qaribu wa abshiru. Haka yake da hadisin, amma wannan ƙarin cikin sharhi yake, ni ƙara muku shi. Kun gane ko? Ta. Ina ga mu karanta wannan babin da bai da yawa sai mu tsaya nan ko? Babu idza aqbala aqbala jami'an wa idza adbara adbara jami'an. حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا أسامة بن زيد قال أخبرني موسى بن مسلم مولى ابنة قارظ عن أبي هريرة أنه ربما حدث عن النبي صلى الله عليه وسلم فيقول: حدثنيه أهدب الشفرين أبيض الكشرين، إذا أقبل أقبل جميعا وإذا أدبر أدبر جميعا، لم تر عين مثله ولن تراه. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari yawa kafshin da cewa babi wanda ke cewa Annabi idan zai juya zai juya gaba ɗaya. Mun gane ko? In zai bada baya kuma zai bada baya gaba ɗaya.
Nas.
Kun gane ko? Bai juyawa haka abin nan.
Ce su wanke kofunan.
Kun gane ko? Bai juya haka ya abin nan.
Su tsaya su wanke.
Kuma aka ce cikin hikimar ta juya gaba ɗaya, in zai baka attention zai baka attention gaba ɗayan shi. Ba yana abin da ba yana yi yana kula wannan yana kula wannan. Jiya jiya na ga wannan misali, mutum bai son kana magana da shi attention ɗinka baya nan. Musamman in jama'a harkar waya ɗin nan mu kula da ita.
Ka ba su kofunan nan su wanke.
Mun gane ko? Mu kula da al'amarin waya. Za ka samu mutum yana magana da wani amma hankalin shi yana kan waya. Ko da ko shi wanda yake baya nan, in wanda yake da hankali ne ya samu zai gane cewa attention ɗinka yana wani wuri. To Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bada attention. Mun gane? To gane ka haka kuma ga ɗabi'a ta juya yana juya gaba ɗaya. Ya ce har wannan abin da yake nuna Annabi yana da kuzari. Kun gane ko? Zai juya ya kai shi kaga amma yana da kuzari. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafificin abin nan mumini, mun gane ko? Shine wanda yake da kuzari yana da ƙarfi, duk da cewa tsakanin su da mumini mai al-mu'min al-qawi khairun min mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Da mumini mai rauni da wanda bai da mai ƙarfi, mun gane ko? Mai ƙarfin yafi an fi son wanda ya zama shi amfani kan shi, shi amfani al'umma, duk da cewa dukkan su akwai alkhairi tare da su. Kun gane ko jama'a ko? Ehen. To wannan dai shi yake nuna. To wannan Imam al-Bukhari yake cewa Bishr ibn Muhammad ya ba mu labari. Shi kuma Bishr ibn Muhammad yake ce Abdullahi ya ba mu labari. Wannan Abdullahi ne yake cewa akhbarana Usama bin Zaid. Usama bin Zaid ya ba mu labari. Amma ba wancan Usama bin Zaid ba cikin sahabbai. Shi kuma yake ce Muslim ibn Muslim ya ba mu labari. Musa bin Muslim ya ba mu labari. Musa bin Muslim maula ibnati Qaris.
Dan abin nan intaccen bawan ya ƙaris daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa rubbama haddasa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da yawa wata rana in ya ba da labari shi Abu Huraira game da annabi, fa kula cewa haddasanihi ahdabul shufraini. Mun gane ko? Mai yawan gashi na gira, annabi gira shi tana da yawa, yana ya bani labari, ya ce dan ya siffanta annabi abyadul ashani, mai kyakkyawan abin nan kwiɓi, wato jikin annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci inda suna saka me yake da suna, ana ganin abin nan nashi, za ka ga kwiɓin shi fari ne fat, yana da kyau. Kai kan siffa annabi sallallahu alaihi wasallam tana da kyau. Wannan salo ne da sahabbai suke yi, ko ba na abin na ko ba mahallin shahid bai kawo don su faɗi siffar irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Har wayo cikin siffar annabi, idan zai huskanta, zai huskanto gaba ɗaya. Wa idza adbara adbara jami'an, in kuma zai juya, zai juya gaba ɗaya. Sayyidina Abu Hurairah yake cewa lam tara ainun misla, idanu mai kallo bata taba ganin annabi ba, bata taba ganin irin annabi ba, irin shi ma. Yace kai walan tarahu, bata gani irin annabi har abada, bata taba ganin irin kwatankwacin annabi ba, sannan har abada bata ganin annabi. Dan su sahabbai sun ga abin da suka gani. Allahu akbar. Ya shi ne cikin bayanin da shi wannan Imamu Zahabi yake faɗa na ilimin shi, kuma ba wai sauran siffofi ba, ilimi na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, yake cewa yana yabon shi, yake cewa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah shi idon shi bata taba ganin wanda ya fi shi ilimi ba. Kun gane ko? Sannan wanda ya gan shi, kun gane ko, bai taba ganin wanda ya fi Ibn Taymiyyah ilimi ba. Kun gane wannan magana? Shi dai Ibn Taymiyyah bai taba ganin, idon shi bai taba nuna mai wanda ya fi shi ilimi ba. Ba wai babu shi ba ne. Sannan wanda ya ga Ibn Taymiyyah bai taba ganin wanda ya fi Ibn Taymiyyah ilimi ba. Wata waton Ibn Taymiyyah, kana karanta littattafan shi, wata ni'ima ce Allah ya saukar a duniya. Irin su daban suke. Ɗaliban shi suna faɗin ni'imar da Allah ya mishi. Kai kan ya ishe ka irin zakakuran malaman da ya fitar ƙarƙashin shi. Ba kowa ke da wannan ba. Ba kowa da ke jin misali ko ɗan ko malami ɗan shi ko kuma wani ɗalibi. Wani ya tafi, ya tafi da karatun shi, zai samu ɗalibai, amma dai ordinary. Amma ka duba ha Ibn Taymiyyah, ka duba su Ibn al-Qayyim, ɗalibin shi ne. Ibn Kasir wannan mai tafsiri, ɗalibin shi ne. Imam Zahabi ɗalibin shi ne. Wanda Imam Zahabi ake cewa kamar duk mutanen duniya an aza mashi su akan faranti, yana ganin su kowane zaka je bai zauna da mutum ba, amma zai baka tarihin shi da yadda mu'amalar shi take da komiya shi duka ya karanta tun daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin shi. Mai Siyar A'lamin Nubala, littafin da aka yi na biography na mutane wanda ake abin musamman malaman hadisi da wanda ya shahara wuri kaza da me da yadda yake da kuma yi mashi adalci, wanda in ka karanta yadda zai siffanta maka shi da ya mashi adalci game da abin nan, kai kan ka san ya kure mashi adalci. Ko ba mutumin ƙwarai ba ne ya faɗi, za ka san cewa abin da ya faɗi gaskiya ne, zai kawo maka hujja da kuma adalci, insaf. To duka ɗaliban Ibn Taymiyyah ne. To wannan dai kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da siffofi da halaye da duk wata siffa da ake cewa mutum ya cika mutum, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ido bata taba ganin irin annabi ba, sannan ba za ta taba gani ba. Allahu akbar. Allah ya sa mu dace. To ina ganin sai mu dakata a nan, saboda za mu shiga wasu babubuka su kuma masu alaƙa da juna. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.